Tambaya ne yake cewa, assalamu alaikum malam, sunana Idris Musa. Malam, Allah ya jarabce ni da ciwon ciki wadda yake yawan tashi akai-akai, ya kai kimanin shekara 7 yana damina. Na je asibiti ya fi abin da ya fi, har ta kai ga an mun tiyata wato operation shekara 6 da suka wuce, amma har yanzu Allah bai sa an dace ba. Kwanan nan ma sai da aka kwantar da ni a asibiti, an yi ta gwaje-gwaje wato test, amma babu abin da aka samu a sakamakon wato wannan test ɗin. Shi ne nake roƙon malam ya taimaka min da shawarwari da kuma magungunan da zan rinƙa amfani da su, ko Allah zai sa a dace.
To Allahu ya fihi wa yashfi.
Amin.
Wani malamin mu ana ce masa Dr. Salah mutumin Sudan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya ce a iya fahimtar da yake da shi babu wata cuta da za ta kama cikin mutum face nassin hadisin annabi da Qur'ani ya warkar da shi.
Na'am.
Muka ce me dalili? Ayan nan ne da muka kawo ɗazu na fihi shifa'un linnas.
Na'am.
Ya ce a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ya zo gaban manzon Allah da ciwon ciki.
Na'am.
Annabi ya ce sha zuma, ya sha. Ya ce ya Rasulullah, har yanzu ciki na ciwo. Ya sake cewa ka sha. Cikon na uku manzon Allah ya ce cikinka yayi ƙarya, Alƙur'ani yayi gaskiya. Ya ce ya manzon Allah, tun shan farko na warke, wallahi kawai daɗin ta yasa nakan ce a ƙara mun.
Na'am.
Ma'ana Allah ya warkar da shi sababi na shan zuma. Malam yake cewa fahimtar da yamma wannan hadisi na Annabi Muhammad ƙarƙashin wancan aya, ya ce babu wata cutar ciki da za ta samu mutum ya dawwama a kan shan zuma, ya ce face Allah ya warkar da shi bisa wancan sahabin Annabi Muhammad.
Na'am.
Ya ce domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban misali ne na koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Na'am.
Yace duk abin da kaga manzon Allah da sahabbai sun zo ba wai dan wannan ba, dan mu yan baya ne.
Na'am.
Fa in tudi'uhu tahtadu. Ashe duk wanda ya manzon Allah zai warke, duk wanda ya manzon Allah zai shirya. Na biyu, wasu daga cikin malamai suka ce to Anas ibn Malik, kamar Malam Ibn Qayyim da Malam Ibn Bayda duk sun tafi cewa Anas ibn Malik ya ce manzan Allah in bai da lafiya yakan ɗebi tsabar habbatin sauda sai ya sa a hannunsa, sai ya ambaci sunan Allah, sai annabi ya afa, sai ya tauna ya haɗiye, manzan Allah sai ya bi da ruwa, sai Allah ya warkar da annabi duk abin da ke damun manzan Allah.
Na'am.
Nan likitoci suka ce to ashe a nan aka saci haɗiyan ƙwaya da safe kan a karya.
Na'am.
To nan sai suka ce to duk mutumin da yake fama da ciwon ciki ko tsutsan ciki ko ƙaban ciki, suka ce ko da ma kansa ce ta ciki ta mahaifan mace, da safe na ta samu tsabar habba, amma a tabbata habbar an samu mai kyau. Matsalar da take faruwa shine wata habban da ake sayar mana expire ce. Ta yaya zaki gane ta yi expire? Shine duk lokacin da kika je wajen mai saya kika ɗiba kika ga ƙwari sun fara fitowa, to tabbas sai da ta mutu tukunna.
Na'am.
Kaman gero ko dawar da ƙwaro ya fara fitowa, ya mutu ko bai mutu ba?
Ya mutu.
To yaya za a yi a gane haka? Saboda na farko shi habban kafin a kawo mana shi nan ƙasan wani hanya yake bi, sannan masu so mana sun san habban ko ba sani ba. Amma yanzu ɗan kasuwan da yake sai da hatsi yana zuwa ya sa wannan abun ya soka ya fito da shi, ya san mai kyau ya san mara kyau. To su waye suke so mana magungunan da muke amfani da su? 'Yan kasuwa ne ko sun yi karatun maganin ko sun san maganin? Idda matsalar take kenan. Shi yasa to da za a bi kamar yadda asibiti waɗanda suka san maganin asibiti suke shiga harkar saidawan, ya je ya yi karatunsa, to za a ɗauki wannan tsarin akan irin waɗannan magunguna da itatuwa, to da sauƙin da za a samu Allah kaɗai ya san irin nasarar da za a samu, da kuma an hutar da asibiti, an hutar da gwamnati, an hutar da likitoci. In har da gaske likitoci sauƙi suke nema al'umma, to magani da waraka bai kamata su sa cewa sai a hannunsu ba, su yadda cewa Allah zai iya ba wa mutum magani ta kowane hali. Wannan shine ka'ida na ƙasashen da suka ci gaba. Shi yasa ban man cewa Barack Obama ya yi wata kalamin da ya ban sha'awa, ya ce ya fahimci Amurkawa a kashi 10 na Amurkawa, kashi 7.5 sukan bi maganin itatuwa ne, ba sa zuwa asibitoci. Ya ce to dole ya ƙarfafa su, zai cire dukiya daga cikin dukiyarsu ya ƙarfafa waɗanda suke bincike akan itatuwa. Ya ce a ɗauki kuɗi mai yawa a ba su su je su yi bincike don a warkar da Amurkawa, ba don a warkar da wasu mutane ba.
Na'am.
To kaga wannan shine. Kuma alhamdulillah na ji a cikin ƙasar nan ma hukumomi suna da wannan tsarin na tallafa ma wasu masu bincike akan itatuwa. Wannan ƙasar ma muna da shi. To saboda haka a taƙaice, habba aka samu mai kyau wanda bata lalace ba, Sai aka haɓa a baki aka ci, duk ciwon da yake da mutum da ciki zai warke. Sai kuma wani yake cewa to in aka haɗa ta da zuma kuma, bayan ta yi maganin ciwon cikin, hatta kansa na nono ma yana magani. Amma shi mai kansa za ta haɗi tafarnuwa tukunna bayan ta sha. Da saboda haka mai ciwon ciki ya jarraba waɗannan tajriba guda uku. Na farko ya sha zallan zuma, amma a tabbata zuma mai kyau. Na biyu kuma a haɗa zuman da garin habbatus sauda. Na uku kuma a tauna habban shi kaɗai a ci. In aka ci shi to sai a sha ruwa mai ɗumi. To wannan an yi haka ana samun waraka da izinin Allah.
To Allah.